And then na dawo don saboda akwai ɗiyata da muke na wasu shirye-shirye. So na dawo misalin ina ga sati ɗaya ko kwana 8 da dawowa, sannan kuma na ƙara koma muka taho da shi jiya. Na'am. Da na gashi da yana jinya, da ya samu sauƙi, na ce, "Baba, zan dawo." Sai ce, "Ki gaida 'yan Najeriya." Wallahi haka ya ce, "Ki gaida 'yan Najeriya." Alhamdulillah, rashi dai kowa ya san rashi yana da ciwo, amma kuma mu muna hamdala. Baba insha Allah ya gama lafiya. Mutum ne mai kyaman duniya, kowa ya sani, kuma mutum ne wanda ni yau ba zan ce wani abu da na sani tun da na tashi ni dai baba sai dai ka gan shi ya tashi ya yi sallah. Mutum ne mai riƙe alwala. One of the things da na ɗauka a hannun shi kenan, a wurin shi kenan. Sannan duk abin da baba zai yi, zai ce ku yi gaskiya. Ba zan taɓa manta ba, muna yara za mu je mu sayi exercise books, sai aka yi canji ina ga 15 naira. Sai on our way muka tsaya muka sai sweet, sai muka zo muka bashi canjin, sai ya ce ba a haka, kuɗi ni na baku kuka tai kuka sayo abu, so sai ku dawo ku kawo ku ce ga canjin abin da ya rage. In na baku, na baku, amma ku ɗauka fa darasi, kar ku sake ku ci abin wani, kar ku ɗauki abin da ba naku ba. Kuma alhamdulillah, tarbiyyar da muka samu a wajen babanmu sai dai mai hamdala. Insha Allah baba is in a better place. Allah ya gafarta mishi.
Tana ran shi, Tana ran shi kenan dai.
lafiya. Wallahi Alhamdulillah.
Mutanen Najeriya.
Yi haƙuri, lokaci ne, kuma dukkanmu matafiya ne, ko yanzu ko an jima ko gobe. Allah dai ya mana cikawa da imani. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
To amin, ranki daɗe, mun gode.
So kowa da na gan shi da yana jinya, da ya samu sauƙi, na ce, "Baba, zan dawo." Sai ce, "Ki gaida 'yan Najeriya." Wallahi haka ya ce, "Ki gaida 'yan Najeriya." Alhamdulillah, rashi dai kowa ya san rashi yana da ciwo, amma kuma mu muna hamdala. Baba insha Allah ya gama lafiya. Mutum ne mai kyaman duniya, kowa ya sani, kuma mutum ne wanda ni yau ba zan ce wani abu da na sani tun da na tashi ni dai baba sai dai ka gan shi ya tashi ya yi sallah. Mutum ne mai riƙe alwala. One of the things da na ɗauka a hannun shi kenan, a wurin shi kenan. Sannan duk abin da baba zai yi, zai ce ku yi gaskiya. Ba zan taɓa manta ba, muna yara za mu je mu sayi exercise books, sai aka yi canji ina ga 15 naira. Sai on our way muka tsaya muka sai sweet, sai muka zo muka bashi canjin, sai ya ce ba a haka, kuɗi ni na baku kuka tai kuka sayo abu, so sai ku dawo ku kawo ku ce ga canjin abin da ya rage. In na baku, na baku, amma ku ɗauka fa darasi, kar ku sake ku ci abin wani, kar ku ɗauki abin da ba naku ba. Kuma alhamdulillah, tarbiyyar da muka samu a wajen babanmu sai dai mai hamdala. Insha Allah baba is in a better place. Allah ya gafarta mishi.
Tana ran shi, Tana ran shi kenan dai.
lafiya. Wallahi Alhamdulillah.
Mutanen Najeriya.
Yi haƙuri, lokaci ne, kuma dukkanmu matafiya ne, ko yanzu ko an jima ko gobe. Allah dai ya mana cikawa da imani. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
To amin, ranki daɗe, mun gode.
So kowa.